A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. 'Yan uwa na wannan kafa tamu mai albarka, insha Allahu yau za mu yi karatu akan sanin jifa a jikin ɗan adam. Akwai lokuta da yawa da za ka zuba ƙasa ka fahimci cewa akwai jifa a jikin mutum, sannan kuma ba a san ta ina jifan yake ba. Saboda me? Ana iya yi wa mutum sihiri akan tsayawar harkokin shi, shi kuma ya zo maka da magana akan soyayya. Ka ga in ka duba za ka ga dai akwai sihiri a jikin shi, to amma to akan wace niyya za ka masa, ka ga ba ka sani ba. Tana iya yiwuwa mutum ya zo ya ce ma harkokin shi sun tsaya. To mai yiwuwa ba jifan shi aka yi ba, kawai Allah ne ya jarrabe shi. To ka gani. Sannan misali mutum ya zo a ce wata soyayyar shi aka jefa, kuma kai ka yi bincike ka ga akwai jifa a jikin shi. Sannan kuma ga harkokin shi sun tsaya, sai ku je ku yi ta ibɗali sihir amma kuma ku ga harkoki sun ƙi tafiya, ba ta nan gefen abun yake ba. To yana da kyau a ce mutum ya san duk ta gefen da zai bi ya duba shin jifan mutum a ina yake a jikin shi. In sha Allahu kafin ka fara yi wa mutum hukunci, saboda wani ma ba ma jifan ba ne, kawai daga mutum ya ga taurari sun fara mai tafiyar sha hurhuɗu, kawai sun fara mai tafiyar 10, shi kenan sai ya fara cewa ai shi an jefe shi, kuma alhali ba jifa ba ne. Tunda Allah ya ce zai ya jarrabe ku, to dole fa ya jarrabe ku fa. Alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. To ka ga dole Allah zai jarrabe mu. Wani wallahi ba jifan shi aka yi ba, kawai harkokin shi ne kawai Allah ya jarrabe shi. To amma kamata yayi kai mutum ka ringa fahimtar haka. Ka sa wa rayuwarka ido, ka san cewa me ya same ka, daga ina yake. Idan ka ga abu ya same ka, ɗan adam yana da wani abu. In dai har yana sa wa rayuwar shi ido, to in sha Allahu yau da gobe zai fahimci in kaza ya faru da shi, ai ya taɓa faruwa da shi a baya, ga mafitar shi. Ka gani? Kana zaune kawai sai ka ga harkoki sun tsaya. Sati mai zuwa sai ka ga sun dawo. Sati mai zuwa ka ga sun tsaya, sati mai zuwa ka ga sun dawo. Ko kuma ka ga sun tsaya kwata-kwata, ko kuma ka ga suna ma tafiyar dabo. Za a yi ba za a yi ba, za a yi ba za a yi ba. To ka ga yau da gobe dole za ka fahimci mene yake damun ka. To ka gani? In ba bincike ka sa aka yi maka ba. To wannan dai shi ne. To in sha Allahu a yayin da kake ɗalibin ramli, mutum ya zo wajenka ya ce shi fa bai gane kanshi ba, waye waye dai kana so dai ka fahimci shin akwai jifa a jikin shi ko babu. To sai ka zuba ƙasarka da wannan niyya, shin akwai jifa a jikin wane ko babu? To bayan ka gama komai da komai sai ka duba ka ga waɗanne taurari ne suka yi tafiyar 12 a cikin ƙasarka. A cikin ƙasarka wane taurari ne suka yi tafiyar 12? Bayan ka duba duk taurarin da suka yi tafiyar 12, to su za ka ɗauka. Su za ka ɗauka kowanne ka maida shi gefe sai ka haife su. Misali akan wannan ƙasar da na ɗora akan screen ɗin nan, shin akwai jifa? To kun ga idan muka duba za mu ga taurarin da suka yi tafiyar 12 gidan shida ne da gidan 13. Wato ga ijtima'i a gidan shida, ga rahika a gidan 13. Idan kuka duba za ku ga rahika ta yi tafiyar 12, ijtima'i ya yi tafiyar 12. To kai a ƙasarka duk taurarin da suka yi irin wannan tafiya su za ka ɗauka. Sai ka haɗa su sai ka haife. To idan ma uku ka samu, bayan ka haɗa biyu sai ka zo ka sake haɗe shi da ɗayan. In huɗu ne ka haɗa biyu ka haɗa biyu.
In suka dawo biyu, su biyun ma sai ka haɗe su. In biyar ne, in ko nawa ne ka samu. To yanzu tun da ni biyu na samu, inda ɗaya ma na samu shi ma a hakan zan yi hukunci da shi. To tun da biyu ne rahika da ijtima'i, sai na haɗa su. In ka buga rahika da ijtima'i ka ga sa'ili za su baka. Sai ka zo ka sake haɗa shi sa'ilin da tauraron da ya zo maka a gidan 12. Duk tauraron da ka samu sai ka zo ka haɗa shi da na gidan 12. To ni na gidan 12 na ijtima'in ne. In na haɗa sa'ili da ijtima'i rahika zai bamu. To kun ga ya nuna kenan lalle babu jifa a jikin wannan bawan Allah, tunda me sa'idin tauraro muka samu. To muƙaddara inda a ce nahisi ne, to ya nuna lalle akwai jifa. Muƙaddara a ce mutajizi ne, to yana nuna maka cewa lalle ana jifan amma fa akwai dafa'i. To yaya za ka gane cewa wannan jifan da me yake alaƙa? Sai ka duba buƙatar da ya zo maka da ita. Shi ilimin ramli gidajen nan babu wata buƙata a duniya wacce malamai ba su ɗora ta a cikinta ba. Kamar yadda aka ce maka tun daga kan gidan ɗaya, gidan rayuwa, har zuwa gidan 16. To kowane gida da gidan da yake alaƙantuwa da shi. Wani maganar aure ne, wani maganar 'yan uwa ne, wani maganar maƙiya ne, wani maganar fili ne. To kun gani? To da a ce ka ga misali ya yi kama da gidan biyu, na yi muku misali tun da shi ne yawanci mutane suka fi alaƙantuwa da shi, harkoki sun tsaya, kun san dai nan ne gidan kuɗin. To muƙaddara a ce nahisi ne. Muƙaddara na gidan 12n nan sai muka samu nahisi, sai kuma muka ga ai ya yi kama da na gidan 12 da na gidan biyu. To kun ga wannan yana nuna cewa lallai akan wannan abu al'amarin yake. Idan akan aure ya zo maka da maganar, sai ka duba ka ga shin ya alaƙantu da na gidan bakwai ne? In akan rashin lafiya ne, sai ka duba ka gani ya alaƙantu da gidan shida ne? Ina fata ana fahimta. To a haka ne za ka cire wa mutum hukuncin yadda abin da yake damun shi. Ba wai an jefe shi ta can kai ka zo kana magani ta nan ba. To insha Allahu wannan kenan. Sannan abu na gaba, duk da yake mun ɗan kwan biyu ba mu ɗora bidiyo a cikin wannan channel ba. Wayancan littattafan da muke tallata muku dai, to wayanda suka kasance ba su saya ba, to ya kamata su yi ƙoƙari domin za su fa'idantu sosai, sosai ma kuwa. Saboda ko da ka iya, ko da ka iya, to fa lalle za ka amfani da su sosai. Akwai matakin farko, kamar misali ko ba ka taɓa zuba wannan karatu ba, ko ba ka taɓa ba, to insha Allahu ka mallaki littafin nan za ka iya wannan karatu, sai dai 'yan tambayoyi, sai dai ku sani. Shi fa zuwa wajen malami yana da matuƙar amfani, yana da matuƙar amfani zuwa wajen malami, sai dai su littattafan kawai za su taimaka maka ne wajen sanin hukuncin. Domin wani yana buƙatar fara sanin makama kafin ya san ta ina zai fara zuwa neman ilimin tukunna. To akwai dai hukunce-hukunce kala-kala irin su cire sadaka, cuta da magani, irin su hukunce-hukuncen mai ciki da dai sauransu dai, ga su nan dai littattafan dai da ɗan yawa. Insha Allahu. To Allah dai ya taimaka mana. Allah kuma ya ba mu ikon amfani da amfanuwa da wannan hukunci da na bayar. Assalamu alaikum wa rahmatullah.